Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 48, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Suna cikin aiki cikin salo Mrs. Megan take tambayar Banafsha ko ta saba da fitinar yaran, musamman Sharon da Chantel. Ita kan bata ce ba ta cewa komai a kansu, sai dai ta yi murmushi. Ta ce ai wajen yaya Mohan suka fi zama. Dan matar ta ɗauki dama wajen ba ta haƙuri sosai, tana faɗa mata cewa kar ta ga suna yi mata hakan, ba halinsu ba ne, shi ya sabar musu da hakan, amma kar ta damu, yana da babban dalilin sa na yin hakan. Murmushi ta yi ta ce mata ta fahimta, kuma ai yara ne, akwai irin haka. Daga haka suka fito ta rumfar wajen, ta bakin rumfar ne. Akan wasu kujeru suka zauna su biyu suna kallon wajen. Ɗan matar ta fara jan ta da ɗan hira, tana ba ta labarin yadda ake gane game ɗin wanda za su fara ƙarfe 10 su gama ƙarfe 3 na yamma. Mutane ne masu ji da kuɗi da aji daga ƙasashe daban-daban suke zuwa. Sun fara ne da shekara 7 baya da suka wuce, amma shi kaɗai yake cinye gasar. Yanzu haka wanda za su yi kawai dai ɗan wasa ne, babu alaƙarsa da business. Shi ya sa waɗansunsu za su iya tahowa da matansu domin shaƙatawa. Tana faɗa kuwa sai ga motoci a gefen beach ɗin sun yi fakin. Kyawawan 'yan matan Turawa ne tsala-tsala haɗaɗɗu aka sauke tare da wasu sun doso hanyar wajen. Shiga ciki matar ta yi ta ce mata alamar ba ta so su zo su same ta a nan. Mrs. Megan ɗin ne ta tare su ita kaɗai, nan mazajen suka fitar da kuɗi mai yawa. Suka yi oda kala-kalar drinks ɗin da suke so. Masu aikin wajen suna biyo su da shi. Kowace da irin yanayin diresin ɗinta, da gani dai wasu ma ka san karuwai ne, amma ba irin wanda kowane namiji zai iya ɗaukar su ba, babu abin da suka rasa na jiki a aji da kuma arziki. Shigowar Mrs. Megan flat ɗin ta ji da kunnenta suna haɗa filan ɗin kin sake yi mata magana, shi kamaran ne ba ruwansa. Sai kawai ta tura su cikin wani ɗaki ta baya ta ce su je su yi wasa. Duk sai kumbura fuska suke, tunanin su yau Mohan ba zai fita da su su yi kallo ba tunda akwai Banafsha. Zama suka yi suka ci gaba da hirarsu a cikin lokacin da za su kusa fara wasan yayi Mohan bai shigo ba. Nan kuwa daga waje ko'ina ya kaure da surutu, ga slow music da ake tasawa. Gaba ɗaya masu tseren dokunan wasu suna wasan su a nan, wasu soyayyarsu suke, wasu kuma business ne ya haɗa su suke, wasu kuma babu ruwansu da ko ɗaya, drink kawai suke sha, damuwarsu dai a yi wasan su gani. Wajen ƙarfe 9:45 na safe aka fara zama a filin, kowace ta ƙura a dakarta wajen fito da tsarin kyawunta, wasu ma namiji ɗaya ne su mata fiye da biyu a wajen shi. Tuntuni ta rasa yadda za ta yi, gashi bata ɗauko waya ba, can dai ta ɗaure ta ce ma Mrs. Megan zan je gida. Alamar za ta je site ɗinsu. Murmushi kawai ta yi, tun kafin ta amsa sai ga sallamar shi. Ido suka bi shi da shi dukan su biyun suna kallon yadda aka sauya masa tsarin gyaran gashin kansa. Low cut ne mai ribs wanda ya fi na shiga daga ciki daga shape a gefen kan. A gabansa an yi dyeing da fari ɗan kaɗan a kan rib ɗin wanda ya fito bisa tsari kamar furfurar gaske.
Hakan ya daɗa ba da fuskar shi wani kyau sosai. Da kuma samartakar shi ta fito, kayan polo ne a jikinsa na riga da wando. Matar sai ta yi murmushi ta ba su waje. Yana kallon ta ya ce, "Hey," ya shafa fuskar shi. Ya shafa fuskar ta ya haɗe da tafin hannun shi, bata san sanda ta riƙo hannunsa ba, ta ɗan kalle shi ita ma. Tun kafin ya ce wani abu ta ce, "Yaya, ni ma zan bi ka." Gyaɗa kai ya ce, "Ba yau ba kin ji." Ta ce, "Me?" Jin motsin surutun yaran ya sa suka yi shiru dukansu. Ta ɗan ɗaura fuska ya ce, "Zan iya tafiya yanzu ko na raka ku?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina za mu je ɗin?" Ya mata nuni da gida na farko daga nesa ta windo ya ce, "Can za ku je. Daga nan za ku gano koma me yake faruwa a cikin filin. Ga Mrs. Megan da Angels nan da Cameron. Shi baya hararaki dai ko?" Ta ɗan yarfa hannu cikin rashin gamsuwa da hakan ta ce, "To me yasa ba zan je tare da kai ɗin ba?" Ba yabo ba fallasa ya ce, "Sabida ina kishinki. Don haka ki yi abin da na ce miki kawai." Ya matso kusa zai mata kiss, ta kautar da lips ɗinta ta haɗe rai. Ya ce, "To shi kenan, ki min fatan alkhairi." Ya sake ta zai juya. Sai ga yaran sun ɓullo, haka suka haura jikinsa kan gwiwarsa. Ya yi ya riƙo su. Ya ba shi suka fara yi kamar ba yara ba cikin kyawawan kalamai suna ce masa gaskiya ya yi kyau kuma suna mai fatan nasara akan shi zai ci gasar. Cikin jin daɗi ya shafa kan yana mai rungumo su duka biyun, sai suka manna masa kiss a gefen kuncin shi. Wani irin ɓata rai ta yi tana kallon sa a fusace, ta juya da tsaki a bakinta, sai suka ci karo da Mrs. Megan. Ganin sun haɗa ido da ƙyar ta iya haɗiye haushinta wanda bata san me ya zafafa mata shi ba, ta yi yaƙi. A taƙaice masa sallama ya fice abinsa, sannan su ma suka nufi can. Waje suka nema kowa ya zauna, babu abin da ba su kallo daga nan, amma dai babu wanda zai san da su. Bayan kowa ya samu position, shiru ne ya watsa wajen, musamman ma da ta fahimci cewa Mrs. Megan ta gano ta ɗazu ta ji haushin yaran. Sharon ce a gaba sai ‘yar uwarta suka tsaye suna kallon su daga tsaye, suna surutu suna sharhi akan wasan. Wani abin ma idan ba don su ba ba za ta sa hankalinta ba. Haka kawai ta ji sabon salon jituwa ya shiga ranta akan mijinta. Sai ta ji kamar ƙwace shi za a yi. Har ga Allah jira take a gama wannan wasan ya dawo mata ita kaɗai. Mrs. Megan ce ta kawo masu shayi da milky cream. Sai short bread mai shegen daɗi. Bayan ta gama ne ta je site ɗinsu domin yin sallah, a hakan ma Cameron ne kawai ya kawo mata. Sannan ya ce zai raka ta, ta amince. Shiru-shiru ba su dawo ba sai da aka gama komai har wasu sun fara watsewa. A private jet na helicopter ɗinsu, a yayin da ta ɗauki lokaci tana sake wanka, ta ɗan kintse kanta ta kintsa Cameron. Yana zanen shi da fensil ya zana wani jirgin ruwa mai kyau, abin ya burge ta sosai, saboda ba dan ta gani da ido ba, ba za ta ce cewa za ta yi wani shahararren mai zane ne ya yi zanen. Yaron yana da basira sosai saboda ita ma ta iya zanen sosai, shi yasa abin ya shiga ranta. Haka suka fara sabawa duk da dama bai son magana, ya ce mata zai zana mata gida mai kyau, ita ma ta ce idan ya zana mata za ta zana masa nashi mai kyau. Bayan la'asar suka fito za su koma range suka ga me ke faruwa. Ta saka riga da siket amma 'yar kanti. Ta sha kyau sosai wanda ya ɗan matse ta kaɗan ta dawo wajen zamansu. Daidai ana shirin gama kenan kowa na taya shi murna kamar ma yau shi ne ya cinye gasar da suke. Ihu mai cika kunne su Sharon ke yi suna tafawa kamar wanda aka musu alkawarin wani abu suke murna da zuciyansu.
Mrs. Megan kuwa na can tana lura da masu aiki a wajen. Ita ma Banafsha tana kallo, amma sai ta yi shiru daidai Mohan yana crossing finish line ɗin. Cameron ya hargowa da hannunsa ya ce, "Yes, ya yi fa," yana ɗan taɓa ta. Ko da yaushe shi ne yake yin na ɗaya. Ya yi dariya yana tambayar ta. Ita ma sai ta ɗan yi murmushi, nan ta cire nauyin da ke danne ta, ta kalle shi da kyau a kan dokin. Wani irin abu ta ji ya tsarga mata suka ɗebe ta, da ƙarfin kwarjini da muhibbansa da bata taɓa gani ba shi suka bayyana mata yau. Ga murmushinsa, ga wasu mahaukatan ƙwanjinsa da yake a murɗe suka burge ta. Yana juya hannun shi riƙe da sirdin ƙoshashen dokin da yake kai. Idan gani ka san yana cikin farin ciki, irin wanda in baka zo nan South Africa ba, ba za ka taɓa gani a cikin fuskar shi ba. Wani lumshe idanu ta yi tana da ɗauko scene ɗin da yake ƙare gasar a idanunta. Ya yi kyau sosai, ya burge ta. Jarumtarsa da kwarjininsa ya wuce wanda za a zuba a faranti a kai kasuwa. Ta saki baki ba ta sani ba Cameron na lura da ita. Ya murmushi ya ce, "Hmm." Ta ɗan kalle shi irin menene, bai ce komai ba, ya tsira mata ido. Sai suka yi dariya tare. Mrs. Megan ce a bakin ƙofar ba su sani ba sosai ta ji daɗi da ta raka, sai ta ƙaraso ta ce musu, "Ki samu wani abu ki ci mana." Tana ajiye farantin Chantal ta zo ta ɗauka kwalin ice cream guda biyu ta jefa mai ‘yar uwarta. Suna gaya mamansu labarin Mohan. "Ki ci mana Cameron, ka ci mana," Cameron ya faɗa yana miƙa mata wani chocolate. Ta so ta ƙi, amma sai ya yi saurin karanta ya ce, "Shi na fi so, don haka ki karɓa. Ni ma in ba ki karɓa ba kenan ba kya sona." Taƙaice ta yi murmushi. Ta ce nan ta karɓa tana kallon shi cikin jin daɗi, ya gyaɗa kai. Alama ya ji daɗi, suka ci gaba da ci. Bayan komai ya lafa ne ya shigo, kowa miƙewa ya tsaye da murmushi a kan fuskarsa, banda yaran da suka mamaye shi. Mrs. Megan na neman controlling ɗinsu, amma haka suka ƙi sam. Gashi ta lura matarsa na buƙatar jin ɗumin mijinta. Ganin bai wani kula ta ba, ta ja ta shiru abinta. Cameron ne ma ya ɗan sa ta buɗe baki ta ce masa congratulations. Da ya gaya masa ai ita ma ta kalle shi ta ji daɗi. Akwai wani field na buga basketball a kan beach ɗin da ke gaban wajen. Don haka yaran suka dage sai sun je wajen wasan da shike sun saba yi bayan kowane game kafin 6 na yamma ya yi. Daɗin ƙarawa, yau da ya zamto akwai wani babban soja da ya zo daga Brazil da 'yan matansa biyu a cikin filin game ɗin suna neman waɗanda za su kara. Har ya tallafo su za su fita, ya juyo ya ce mata ta zo su je. Amma ɓoyayyen kishin ta ya sa ta maƙe kafaɗarta tare da murguɗa baki. Alamar ba za ta je ba cikin jin haushi. Hakan bai hana shi komai ba, suka tafi. Fitowar Mrs. Megan ta kalle ta ita da Cameron, ta dafa kafaɗar da ta cikin sanyin jiki ta ce, "My dear, yasa baki bi su ba? Wasan fa yana da burgewa. Ko baki gaji da zama a nan ba ne?" Ta rasa me za ta ce, sai ta ce, "Ba na jin zan iya. Cameron yana nan, ina jin daɗin zama da shi." Ya murmushi ya ce, "Yes." Ba don taso ba ta ƙyale su suka tsaya daga jikin rumfar suna kallon su. Cire rigar sojan ya bar kansa da dogon wando, haka shi ma Mohan ɗin ya yi, amma da singlet mai kauri a jikinsa. Sai ya kasance kowa yana yaba abokin karawarsa. Tsakanin su Sharon da dalla-dallan 'yan matan nan da ke gefen sojan. Tana jin komai, don haka a ranta ba ta taɓa sanin yaran sun wuce tunaninta ba sai yau. Don ko ita aka ce tana yaba shaka, ta san ba za ta iya yi cikin sauƙi ba. Abun ba zai iya faruwa ba, amma ƙananan yara tuni idanunta suka ci ko wani zafi da zugi na abin da yaran nan suke kurara shi haka.
wanda ita kanta ba za ta iya ba. Cameron na shiru yana satar kallonta tana ta dannewa, amma abin ya kasa. Gaba ɗaya sun sa mijinta a gaba da soyayyar da bata iya tunanin za ta yi mishi ba. Me yasa ma ba zai na kula su ba? Iya abin da ta gane yanzu shine duk wani salon da zai yi shi farin cikin shi kawai suke bi, ba su damu da komai ba. Tsabar daɗin wasa net ɗin ne ya kunce sai suka tsaya ɗaurawa a yayin da Sharon da Chantel suka zo shan ruwa. Ganin sa tsaye sa zuciyanta ya zuga ya buga ta je ta same su su tafi kawai. Tana miƙewa Sharon ta sha gabanta da harara. Share ta za ta wuce cikin rashin kunya ta ce, "Mummuna kawai, ba za ki yi wasan ba?" Irin a cikin karin maganan nan ta faɗa ɗan fusace ta ce, "Me yake nufi?" Chantel ta ce, "Eh, abin da take nufi kenan." Suka yi juyi da ɗan bomb shot ɗinsu wanda ya kama kyakkyawar surar jikinsu. Suna mata irin kallon bata ba da ta rufe jikinta. Haka kawai sai ta kasa musu komai, ruwa ke neman taruwa a idanuwanta. Ta tsare ta yi tsaki ƙasa-ƙasa. Suna kallon yadda yanayin fuskar ta yi sai suka yi dariya ciki-ciki. Sharon ta yi gyaran murya musamman da suka ga kamar hankalinsa ya fara dawowa kansu. Yana so ya ji me suke cewa matar shi. Can ta matse miki idan ba za ki buga mana wasan ba. Da rigima suka nuna mata 'yan matan da ke sa kaye da kaya ƙanana masu kyau gwanin sha'awa a jikinsu. Girgiza kai kawai ta yi alamar no, ita ba za ta shiga nan ba, ta koma ta zauna. Kamar dama ba nan za ta je ɗin ba, zuciyanta ne ya shiga ƙuna. Tana zama ta sauke ajiyar zuciya. A ɗan saɗaɗe ta bi kanta da kallo irin har ni ce za a ce min wata mummuna. Su kuma a nan ne ma suka ƙara ƙaimin wasan. Ganin ba za ta iya ci gaba da daure hawayenta ba ke za ta tafi. Sharaf Cameron ya riƙo hannunta da ƙyar ta iya kallon sa ya ce, "Kina kishi ko?" Ta shiru. Ɗaki ya faɗa ta da muryar rarrashi irin na yarinta. Hakan kuwa sai ya sanyaya mata zuciya kaɗan sai ta dawo gefe da shi ta zauna. Ruwansa ya ɗauka ya bata ta sha tana sauke ajiyar zuciya a ɓoye. Ya gyara murya ya ce, "Kin gani ko? Sharon da Chantel gaba ɗaya mahaukata ne. ‘Yan uwana ne amma ni na kasa yarda." Ta ɗan wani ɗaure fuska. "Na san ‘yan uwanka ne, so me kake faɗa?" Ya ce, "Kin ga fa mijinki Mr. Ryder mutum ne sosai haɗaɗɗe kuma wanda ya kasance jarumin namiji," ya faɗa da shauƙi. Nan ta yi shiru tana mamakin ya aka yaro ƙarami ya iya faɗan haka. Na yi gaskiya ko? Ya ƙure ta da jirwayen idanuwansa. Da ɗan ƙaramin yaƙe ta ce eh, kamar ba ta son faɗa, ta ɗan kau da kai. Daidai saitin kunnenta ya zo ya ce, "Ok, gaya miki abin da ya sa suke mai haka, kina so ki ji?" Gabanta ne mummunan bugu ta ce no. Can ta gafa hankalinta ba zai kwanta ba in ba ta ji ba, kawai sai ta ce, "Eh, gaya min." Miƙewa daga zaunen ya yi kalle ta cikin nutsuwa ya ce, "Za ki ga wani lokacin matan wajen nan suna shiga wata shiga banza." Ya gyaran murya. Kawai ba don komai ba don su je jikin Mr. Ryder. Banafshan cikin mamaki ta takune fuska irin me kake faɗa ɗin nan ta ce, "Excuse me." Ya ɗan waro idonsa ya ce, "Eh, haka ne. Amma ban taɓa ganin sa da wata ba duk wannan lamarin da yake faruwa." Ta girgiza kai da sauri alamar tana son jin kwakwaf. Kalle su ya mata nuni da kyawun matan da ke wajen ɗan nesa da su sun ci ado da kwalliya da kaya mai kyau. Kin gansu can ba kula su yake ba, kawai dai yana abin da yake gaban shi ne. Ya ce to duk ba wani abu Sharon and Chantel suke ba, suna yin haka ne don su ɗauke mai hankali daga kula waɗancan. Shi yasa ko da yaushe za ki ga suna takura mai, ba sa son kuma su ga kowa ce a kusa da shi. Shi yasa ke ma suke maki haka, kika ga kamar sun tsane ki. Ta yi ɗan dariya kaɗan ta ce kuma fa haka ne, amma da ɗan ƙanshin gaskiya a zancen yaron nan. Ta yi ‘yar dariya kaɗan ta ce to sai me? Na ga dai ni matar shi ce, ta faɗa da rangwaɗa, shi ma dariyar ya ce tabbas kuwa Aunty Nice. Na ga kina fushi ne ko da yaushe. Ya ɗan sake murmushi yana kallon ta, wasu kyawawan murmushin ne suka subuce mata ta ce, Na gode Cameron. Ya ce nope. Ya tashi ya manna mata peck a kumatun gefen kuncinta. Ya jiyo da nashi cikin daɗi ta yi masa shi ma. Murmushi Mrs. Megan ta yi don jin hakan daga wajen Cameron. At least ta san yanzu Banafsha za ta fahimci cewa silar shakuwar Mohan da yaran kenan don kawai ya ba su ƙofar zuwa jikinsa sabida baya son yana kula wasu matan banzan ta kowane hanya a nan. Sallar magariba ya sa aka dakata da wasan, Cameron ya rako ta suka nufo shi. Kallonta yake yana ɗan wuce, duk zufa ya rufe ƙirjinsa. Bata ce komai ba ta karɓe towel ɗin da ke hannun Chantel. Ta miƙa masa yana goge jikin shi. Cameron ya jawo hannunsu ya ce mu tafi. Suka kama hanya za su tafi. Sharon ta juya ta ce hey, za mu gan ka fa an jima ka zo. Irin kallon da Banafsha ta yi masa ya sa shi kasa amsawa lokacin, sai ya ɗaga musu hannu kawai. Nan su ma suka nufi ɓangarensu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.